Ɗazu an zo min da wani case ɗazu, kuma wannan yana yawan faruwa cikin mata. Haka kawai mace ce da mijinta suna zaune lafiya ba, wai kawai saboda wai ba sa faɗa, ba a ji suna komai, wai kawai uwar ta miƙe ta ce wallahi an mallake mata ɗa. Saboda haka dole fa siyasa ki wannan yarinya. Ba fa wani laifi fa a shari'a fa da yarinya ta yi, ko ta saba ma Allah ko ta saba annabi ko akwai wata tarbiyya da take da bayyana, tunda ai ya tabbata cewa idan mace tana da tarbiyya lalatacciya bayyananna, kamar yadda yanzu na ga malamai da dama suna yaba ma wasu bayan Allah, wani da ya bayyana yana yin abubuwa na fasadi a TikTok, ba kun ga yadda 'yan uwan shi suka je suka same, suka ɗauki mataki, suka ba shi kashi ba har a gaban matashi, kuma mahaifiyarsa tana da rai? Sun ce gidansu babban gida ne, gidan mutunci ne. Wannan ya nuna maka cewa duk yaron da ka gani yanzu a social media, mace ko namiji, suna abin da suka ga dama na iskanci, an rasa da Allah. Baka ganin wasu yadda ka san daga sama suka faɗo? Wannan gida yadda suka ce gidansu babban gida ne, gida ne na mutunci, to muna roƙon Allah wannan gidan Allah ya ƙara mai girma. Kaga dai magidanci ne da iyalinsa da komai. Sun ce babansa ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Duk abin da ya kamata yi na kare mutuncinsu su a matsayinsu na 'ya'ya, mahaifinsu ya yi. Ya mutu bai bar shi cikin talauci ba. Gidan da zai zauna ko kuɗin da zai kashe ko motar da zai hau, duka duk ba matsala ba ne wannan a rayuwarsa. Rana ɗaya ba za su zira mai ido ba ya zo ya hau TikTok yana maganganu na rashin mutunci da rashin tarbiyya, ya zama wa da gidansu kima. Haka kawai suka kira suka ce suna da zama, ga sanan zuwa, bai san me za su yi ba. Suka same gaban matar shi, wanda ya ga dukan da suka mai, daga baya sai da mamashi ta dawo tana ba shi abinci saboda bugun da ya ci. Dan Allah, yanzu wannan iskancin da ake, duk wanda kuka gani da mace da namiji, yadda wannan gidan suka nuna gidansu gida ne na asali, yana da tarbiyya, gidan mutunci ne ko, to duk wanda kuka gani a social media sun ci gaba da yin haka, da 'yan uwan da dangin da kowa, sun kasa ɗaukan matakin da irin waɗannan suka ɗauka, to ya nuna maka daga gida ƙaramin gida suka fito, gidan da ba shi da wa bai da tarbiyya, dama gida ne na marasa mutunci suka fito. In gidan na da mutunci, yadda waɗannan suka yi wa ɗan uwansu don tsare mutuncin gidan, da kowane gida sun yi wa irin wannan dala da irin wannan batsalar da ake fama da ita yanzu a social media, a society mu, dan Allah za a same shi? Wala mutanen nan muna musu addu'a, Allah ya ƙara wannan gidan nasu albarka, Allah ya tsare mutuncin gidan. Kuma yadda suka tsare mutuncin ubansu, saboda sun san babansu bai mutu ya ban musu abin kunya ba, duk abin da ya kamata ya yi na tsare mutuncinsu ya yi a matsayinsu na uba. To su ma muna musu addu'a, Allah ya tsare nasu mutuncin, Allah ya ba su ‘ya'yan da za su tsare mutuncinsu ko sun bar duniya. Wannan shine. To idan akwai wannan dalilin na tarbiyya a fili, kaga iyaye suna da iko su ba ɗansu dama su ce ya yi me, ya saki mace, kamar yadda Annabi Ibrahim da ya bar Annabi Ismail yana ƙarami, yana jariri, bai dawo ba sai da ya girma. Kaga da ya zo, yana zuwa ya samu matar, ya yi mata sallama, ta amsa, ya ce mata, "Ina mijinki yake?" Ta ce baya nan. Kawai daga nan ta shiga ta bayani, "Wani hali kuke ciki na rayuwa?" "Ai yanzu rayuwar ba daɗi. To wallahi dai in an ci na safa da na rana da na dare ba tabbas." Ta complain ɗin. Daga fayin sallama, dattijo baki san kowaye ba, yana tambaye ki wani hali ake ciki, kawai kin shiga bayani. Yana jinta sai da ta gama kawai sai ya ce mata, "To Allah ya sauƙi. Idan ya zo ki ce masa tsoho kaza mai kama kaza dattijo ya zo, amma ki ce masa na ci ya canja atabata babihi, ƙyauren ƙofar ɗakinsa." Sai ya gaba kawai. Da ya dawo ya ji alamar cewa ba wanda ya zo gidan nan, ta ce masa wani dattijo ya zo, ya kuka yi da shi? Ta ce ga yadda muka yi. Ya ce amma ya ce in ka zo in faɗa maka ka canja ƙyauren ƙofar ɗakinka. Sai ce mata, "Wannan da kika ga ya zo mahaifina ne, shine Annabi Ibrahim." Ya ce abin da yake nufi da in canja ƙyauren ƙofar ɗakina, ke mace ce da baki da sirri.
Rashin sirrin ne yasa daga ganin dattijo baki san kowaye ba, kawai kika buɗe masa halin da muke ciki na rayuwa. Abin da yake nufi da kuma in canza shi shine in haƙura in rabu da ke. Kaga nan gurin umarni ne uban yamawa ɗan a lokacin da ya fahimci a shari'ance matar da duk ba za ta iya rufa maka asiri ba, ba matarwa ba. To wai yanzu an waye gari a ga kuma ana zaman lafiya ma fa, wai shi ma matsala ne, wai a ji ana fitina, to shine alaman cewa eh to ba a mallake mata ɗa ba. Aka kai wallahi ta miƙe tsohuwar nan ta ce wallahi tun da dai ana zaune lafiya, eh to yanzu yau Juma'a ko ranar Lahadi ne nake so duk wanda yake da alaka da matsalar nan sai na tara shi na zauna da shi. Kuma fa da mamar amaryar matar da shi mijin ƙawaye ne fa. To ko wani lokaci sai kaga rigima na iya haɗo su can, sai ɗaya ta ga cewa to ai akan yake zan rama, ba dai yanzu muna da saɓani da ke ba, ni kuma zan nuna miki na isa, wallahi ko ba dalili ai na isa da ɗana ko, to wallahi sai na sa an saki yanki. Ko kuma mace ce ita ta san irin yadda ta yi wa mijinta da hanyoyin da ta bi wajen mai tafiyar da shi. To yanzu ta haifi ɗa kuma Allah ya jarrabe ta tana son ɗanta, yanzu ɗan ya girma shi ma ya yi mai ya yi aure. To farko abin da take fara halattuwa ƙwaƙwalwarta, hanyar da ta bi wajen tafiyar da baban shi, to ita fa wannan hanyar ita ma aka biyo wajen tafiyar da wa sai to ko da dalili ko ba dalili za ta tayar da rigima ta ce wallahi ba ta yadda ba, cutar ɗanta ake. Wannan yana cikin abin da mata suke. To ba yadda za a yi haka kawai mace iyaye su miƙe su ce wa ɗansu ya saki matarsa ba tare da wani dalili na shari'a ba. Idan ɗa iyayensa suka miƙe suka ce su ya saki matarsa babu wani dalili na shari'a, idan ya bi su a wannan lokacin to wallahi ya saba ma Allah cikin bin su. Sai na fahimci akwai wata matsala da take faruwa da ya zama wajibi in yi magana a kanta. Wannan matsalar kuwa maganar wuta da ake ciki yanzu da halin da aka fada na rashin wuta, wanda wannan rashin wutar yana taɓa ɓangarori na rayuwa ta mutane da yawa, har ta ɓangaren ruwan da mutane za su sha, tunda wasu guraren da bohol bohol ake amfani, sai idan da wutan ne sannan ake jan me ake jan ruwan da mutane za su samu. To sai dai matsala ta farko shine su mutane ba sa jin tsoron Allah. Wani lokaci sanda duk abu ya faru sai sun yi ƙoƙarin siyasantar da abin da bai kamata a siyasantar da shi ba. Abin da na ga wasu suna yin rubuce-rubuce da wannan matsalar da ta faru, sai ake ƙoƙarin a nuna wai bambanci tsakanin wannan gwamnati ta yanzu da gwamnatin da take ta baya. Wai da a ce gwamnatin baya ce aka samu irin wannan matsalar ta wuta, wai da yanzu gwamnati ta ɗauki mataki. Bayan ko abu na farko, ita wannan matsalar ba fa matsala ba ce tsakanin gwamnatin jihar Kaduna da KEDCO. Ballantana ka ɗorawa mai girma gwamna ka ce ai gwamnatin baya in irin wannan matsalar ta faru tana yin abin da ya kamata, da aka shi yanzu wannan gwamnan ya ƙi tashi abin da ya kamata. Ba matsala ba ce tsakanin gwamnatin jihar Kaduna da hukumar wuta ta KEDCO. Hukumar wuta ta KEDCO ita take kula da jihar Kaduna da Zamfara da Sokoto da jihar Kebbi. Abu na biyu, abin da ya haifar da wannan matsalar, ita wannan hukuma ta KEDCO ta kori ma'aikatan da sun kai 900 tsakanin jihar Kaduna da Zamfara da Sokoto da Kebbi. Saboda haka halin da ake ciki na rashin wuta yanzu ba wai jihar Kaduna kaɗai abin ya taɓa ba, waɗannan jihohin da ita KEDCO take kula da su duka irin waɗannan matsalolin ya shafe su. Da haka sai ya zamanto wannan koran ma'aikatan da aka ya shafi waɗannan jihohin, ya shafi Kaduna da Zamfara da Sokoto da jihar Kebbi. Me abin da ya haifar da wannan matsalar? Su suna kukan cewa waɗannan ma'aikatan da aka kora ba bisa ƙa'ida aka kore su ba. To yanzu duk da an sallame su ba bisa ƙa'ida ba, sun yadda da sallamar, amma abin da suke cewa akwai haƙƙi na ma'aikaci da in an sallame shi ya kamata a bashi.
Sai an ba wa'annan ma'aikatan da aka dakatar daga aiki daga haƙoƙinsu. Wannan shine abin da ya faru. Ƙungiyoyin ma'aikata suka yi gangami, suka je suka hana kamfanin wutar yin aiki, cewa har sai an biya su haƙoƙin ma'aikatan da aka dakatar tsakanin jihar Kaduna da Zamfara da Sokoto da Kebbi. To kaga in mutum yana jin tsoron Allah, ya san cewa wannan ba matsala ba ce ta gwamnatin wa. Balma hasali abin da na sani shine daga jiya zuwa yau, duk yadda za a yi gwamnati ta zauna da su waɗanda aka sallama ɗin daga aiki, a san yadda za a yi haƙuri don a dawo a ci gaba da aiki. Wala sun ce a tafau ba fa yadda za a yi su bari a ci gaba da ba da wuta, su tasu wutar ta ɗauke, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka kun ji abin da ya faru, su tasu wutar ce ta ɗauke, shi yasa suka ce kuma taku wutar dole ta tsaya. Don ba mutumin da yake azzalimi ba, gwamnatin jihar Kaduna da wannan abin ya faru ta ma iya ƙoƙarinta, duk da ba haƙƙinta ba ne. Ya za a yi ma'aikatan nan su haƙura? Inda wani alƙawari da za a yi, a bi hanyar da za a bi, shi wannan kamfani na KEDCO ya san yadda zai yi ya warware matsalar nan saboda kada mutane su shiga matsala. Amma yanzu suna so su siyasantar da abin, suna so su nuna ma a'a, ai matsalar ma ta gwamnatin jihar Kaduna ne. Mu ji tsoron Allah, abin da ba na siyasa ba ne mu daina siyasantar da shi tsakani da Allah.